A jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda al'ummar yankin Funtuwa ke kokawa da halin da suke ciki na ci gaba da satar jama'a a gonaki da kuma yawaita 'yan gudun hijira. A yanzu haka akwai ɗaruruwan jama'a da ke yankin da suka bar matsugunansu saboda bala'in 'yan bindigar. Ya'u Usman Cibauna wani shugaban al'umma ne a yankin, kuma ya yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka wa al'ummar yankin na Funtuwa. Ga ƙarin bayanin da ya wa Audu Halilu.
A baya bayan nan, wato abubuwan da ke faruwa wanda mun rasa gane kan gadon abin. Wato na farko dai, bayan mutanen nan sun shiga garurruka, sun kokkoro mutane, garurrukan suka shafi Funtuwa Local Government ta yamma da Faskari da Sabuwa da Ɗandume, ana cikin halin ha'ula'i, sun kokkoro mutane. Mutanen nan suna cikin garurrukan Funtuwa, Ɗandume, Mai Ruwa, suna watan garereniya. Bayan wannan, mutane idan sun koma da safe gonaki don gyaran dokokin da suka yi, mutanen nan har sun harbin mutane cikin gonaki suna kamawa. Dan da baya bayan nan, daga wani gari da ake ce Mai Ganji kan hanyar Ɗandume daga Funtuwa, akwai wani wuri da suke ratsa, suka je suka kori mutane a gonaki, suna bin suna kakkamawa. Ba nan da za a ce ba abin nan, jama'a suka cikin halin haula a yankin nan na Funtuwa.
Game da wannan hali da ake ciki, kamar yanzu me kuke so a yi?
Mu kiran da muke musamman gwamnan Bello Masari da ya taimaki jama'an da suke wata gare ne a cikin garurukan nan wanda ba su da matsugunni, a ba su matsugunni, a ba su tallafi, kamar yadda ya je ba tsare da Safana da yankin Mali ya taimake su. Ya kamata a taimaki al'ummar nan. Yanzu a cikin garin Funtuwa akwai dan gudun hijira sama da mutum kusan 100,000 suke cikin garin Funtuwa kawai, banda wasu 'yan garuruka wanda za su je samu mafaka, suna nan suke cikin halin haulayi. Saboda haka nake kira mai girma gwamnan jihar Katsina da sanatocin jihar Katsina da rep na jihar Katsina su taimaka su wa Allah su yankin nan na Funtuwa zone.
Kana magana a taimaka, kamar wani irin taimako kuke buƙata?
Taimakon da muke buƙata musu, kamar yadda mai girma gwamnati ya je garurukan nan ya ba da tallafi ya taimake su, su ma mutanen yankin Funtuwa suna buƙatar gwamnati ta zo ta tawa tallafi ta taimake su. Kai ko ba komi, in ya zamanto wani abu zai same ka, shugaban ka ya buga ya ce maka Allah ya kiyaye, ko kuma ya je ganta maka da sauƙi, wanda mu ba mu samun wannan damar ba a mana haka. An ƙyale mu kawai, ba abin da ake da mu sai maganar siyasa. Mutumin da ke yankin Funtuwa ba ta maganar siyasa yake ba, ta halin ya zai ya kwana tashi ya tashi lafiya.
An san lamari na tsaro na kowa da kowa ne, kamar ku daga naku ɓangare mazauna wannan yanki, wani irin yunkuri kuke yi?
To wallahi ba irin ƙoƙarin da ba mu yi. Na farko dai muna da yan sa kai wanda mun sa yan sa kai wanda suke taimaka mu mutanen gari. Na farko an zo an ce yan sa kan nan ba gaba ɗaya ba a yarda da su ba. Mun yadda yan sa kai din a zo a yi kwaskwarima, a yi masu gyare-gyare, a samu mutanen kirki a zuba su a yi masu gyare-gyare. Sannan a kawo jami'an tsaro a haɗa su da yan sa kai din a gani da ƙarfin ikon Allah kowa zai koma ƙauyen su ya zauna.
Ya'u Usman Cibauna kenan, wani shugaban al'umma a yankin Funtuwa ta jihar Katsina. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda a jihar Katsina kan wannan batu, amma haƙanmu bata cimma ruwa ba. A shirye-shiryenmu na gaba za mu kawo muku martanin su. To daga Katsinar Dukku a Najeriya sai kuma jihar Katsina Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, inda akalla mutum uku suka rasu, wasu kuma suka samu raunuka yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka guda biyu da ke cikin yankin tsibirin Gobir. Baya ga harin, maharan sun yi awon gaba da dabbobi masu yawa. Alhaji Shu'aibu Abubakar shine gwamnan jihar Maradi, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana ta waya kan wannan harin.
Lalle ila Alhamis 18 ga watan August zuwa ƙarfe 10 na dare, su 'yan bindiga sun zo a wani gari da aka ce ma Mai Tsunguluma na cikin kwamitin Tsibiri ne na Maradi. Da suka zo, lalle an ce su wajen mutum 15 suka zo. Da sun zo da makamai a cikin gari. Suka zo sun ta halba bindigogin. Suka halba bindigogin a nan wurin, suka kashe mutum guda, suka ji mutum biyu. Sannan suka buɗe bisashe, suka kori bisashen mutane. Sannan suka ɗauki hanya wadda kadibin iyakan mu ta kudu, sun kai can da bisashen.
To mai girma gwamna, yankin tsibiri na kusa ƙwarai da Maraɗi babban birnin jihar. Wasu za su yi mamakin yadda aka yi wannan harin, ko babu jami'an tsaro ne a yankin?
Jami'an tsaro babu yankin Tsibiri. Tsibiri lalle tana kusa da Maraɗi ne, garin da aka yi abin nisa ne in ka kwatanta da gidan rijojin kilo 45 ne. Tsibiri tana da yawan da wurin da aka abin kusan iyaka shi ko shi na kilo 45 da gidan rumji da departament ke Tsibiri. Kuma inda suka yi lalle so za ba su da mugun nisa. A yanzu lokacin da aka lokacin damana ne, damana ta girma, akwai itace. In mutum ya yi minti 5 ya gusa, ganin shi zai maka wuya. Jandarmomin da ake sun yi ƙoƙari, sun zo sun kama, sun tafi, sun yi biyar shiga. To amma ba su ci nasara ba. Akwai wani mutanen wani gari su ma sun sa taimako, da wurin taimakon an harbe musu mutum biyu, shi ya tashi mutum uku suka zan babu.
To a halin yanzu wani hali al'umma wannan yanki ke ciki?
Al'umma wannan yankin mun zo mun gansu.
To ka san duk inda wani tashi hankali shi ke, ko mutane sun san tashin hankalin nan, sun san irin yadda ya zo musu. Sun sa dai gangana kuma sun tashi tsaye, kuma jami'an tsaro har yau suna nan, su ma suna bakin nasu ƙoƙari. Duka an gama karhi, ana yin bakin wanda an ka iya. Allah shi kiyaye mu da wannan abu.
Alhaji Shayabu Abubakar kenan, gwamnan jihar Maradi a jamhuriyar Nijar.